Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 5. Amira ta ce, wai dama haka kuke yi da uwar taki kamar wasu sa'anni? Nusi ta ce, lallai kam su uwata an ji jiki, wannan matar da kike gani wallahi ba ta da kunya, ita fa ko a gaban waye za ta iya kama ni da dambe. Ke ita fa in dai za ta samu abu a gurina, wallahi har zaginta in dai na yi baya damunta. Ke dai mu bar maganar wannan matar mu yi abun da yake gabanmu. Nusi ta ce, Daddy ya tsorata ni jiya fa. Amira ta ce, Nusi, mom ta sallami uncle, kuma yanzu ko na kira nambarsa ba ta tafiya. Take Nusaiba ta zaro ido waje tana riƙe ƙirjinta ta ce, ban gane ba. Nan take Amira ta kwashe komai da ya faru, ta sanarwa Nusaiba, sannan kuma ta faɗa mata maganar zuwa Ingilan. Nusi ta ce, ke ma kin san uncle neman hanyar guduwa yake yi, baya son ya tafi ba da dalili ba ne, mu tona masa asiri. Yanzu kuwa gashi ya samu dalili, kin ga kuwa ba zai sake yarda ki gan shi ba. Amira ta ce, ni fa duk ba ma wannan ba, yanzu shikenan ya gama cin moriya ta kenan, ya tafi ya bar ni da ciwon zuciya. Ke Nusaiba, wallahi uncle bai ci banza ba, sai na rama duk abin da ya min, kuma shi da kansa zai zo har gabana yana neman yafiyata, lokacin ne kuma na gama da shi. Nusi ta ce, ban gane ba, me zaki masa ke da baki san shi ba? Amira ta ce, uncle yana da aure, har da yara kuma a cikin garin nan suke, kuma har da ɗa namiji a cikin yaran nasa, domin bana mantawa wata rana zai je gida, ya ce yaronsa ba shi da lafiya. Shin kina ganin mai zai biyo baya? Nusi ta ce, thank you so much for this information. Yanzu kika kawo shawara mai kyau. To amma yanzu kin san gidan ne? Amira ta ce, mu ne za mu nemo, karki damu. Komai zai warware very soon. Nan dai suka ci gaba da shirya abin da suke ganin za su yi wa uncle kafin Mira ta bar gidan. A kan sai sun haɗu a sukul. Uncle Bala kuwa yana shiga gidan ya fara surfawa mom masifa. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ce mata kar ta sake zancen kai Amira wata ƙasar domin yin karatu. Haka mom ta yi shiru har ya gama bata tanka masa ba. Har ya tafi bata ce masa komai ba. Jira take yi Amira ta dawo domin kuwa ta san ita ce za ta sanar masa. Anti Zainab kuwa ta ɗauki duk wata yardarta ta damƙa wa Habibu, amma bata yi aune ba, sai jin maganar aurensa ta yi. Habib sun daɗe suna soyayya da Anti Zainab, inda shi da kansa ya furta mata kalmar so, sannan bai taɓa nuna mata wani abu na cewa baya son ta ba, sai ji ta yi zai yi aure. Ta kira shi domin ta ji ko dai ba shi Habib ɗin ba ne, amma ya tabbatar mata da cewa aure zai yi, dama ya manta ne bai faɗa mata ba. Sannan ya ci gaba da cewa, iyayena sun dame ni da maganar aure, amma kuma ke kin ce karatu zaki yi, babu yanda ban yi da ke ba, kika ce ke in kin gama bautar ƙasa ma zaki je waje ki ƙaro karatu ne. To ni kuma iyayena sun dage, yanzu haka auren haɗi ne aka min, saboda haka ina mai baki haƙuri. To fa tun daga ranar ne Anti Zainab ta shiga cikin damuwa, domin kuwa tana tsananin son Habib, kuma ta gane shi ma ba a son ransa aka yi masa auren ba. Anti Zainab har ciwo sai da ta yi, ita ma inda zaɓinta ne tana gama bautar ƙasa aure za ta yi, amma mom ta ce sai ta ci gaba ba za ta tsaya haka ba. Yanzu haka Anti Zainab ba ta nan tana Ingilan. Amira da Nusi ko babu irin binciken da ba su yi ba, amma sun kasa gano gidan uncle, hatta wanda ya san shi ma ba su samu ba. Kuma Amira ta ce wallahi ba za su haƙura ba. Lokacin da suka kammala jarabawarsu ta JSS3 kuwa, ita da Nusi babu wacce ta yi abun arziki. Hakan ne yasa lokacin da malamin nasu ya ga takardunsu, ransa ya yi mugun ɓaci. Ita kuwa Amira ta san in har ta je gida da wannan result ɗin, to mom sai ta kusa kashe ta, kuma kowa sai ya ji. Hakan ne yasa suka yanke shawarar zuwa su sami malamin nasu domin ya yi haƙuri ya musu satar amsa, ko da saya ne ma sai su yi. Haka kuwa aka yi, suka je har ofis ɗinsa, lokacin yana amsa waya ne suka shigo. Bayan sun jira ya kammala wayar ne ya ce, mai ke tafe da ku? Ko ba su yi magana ba ya san su domin kuwa ya gane fuskokinsu. Nusi ce babu ko irin tsoron nan da ake ji in ɗalibi ya je neman wani abu a gurin malaminsa. Ta ce, malam, lokacin da ake yin exam ne, to wannan bata da lafiya. Ta nuna Mira. To gaba ɗaya ba ma cikin hankalinmu lokacin. To shine fa muka faɗi a duk takardunmu. Shine muka zo ka taimaka mana mu gyara. Ya yi shiru yana kallon ta lokacin da ta gama maganar, kamar ya ce mata ta ci gaba, domin yanda muryar tata take masa daɗi a kunnuwansa. Sai can wani lokaci ya ce, na riga da na gama record ɗin komai, na kai gurin Uncle Bashir, amma in kuna so na muku da kaina, sai in dinga faɗa muku kuna yi domin kar a gane hannuna, sai kun yi min wani abu guda ɗaya. Take suka kalli juna suna mamaki. Sai a lokacin Amira ta yi magana ta ce, malam, nawa ne za mu baka? Malam cikin murna jin kamar yaran sun damu da karatun ya ce, ba kuɗi nake so ba. Amira ta ce, to malam, me kake so? Ya ce, ina son mu yi sirri ne daga ni sai ku, kar ku bari kowa ya ji, sannan kar ku nuna muna yin wani abu.
Kawai dai ku dai ku sa a ranku, duk lokacin da kuka zana jarabawa to kawai kun ci, har da ta gaba wacce za ku yi. Cikin jin daɗi suka ce, "To malam, muna jin ka." Nan take ya nuna Nusaiba ya ce ta fita waje, ta jira su, yanzu za ta zo. Nusaiba ta ce, "Malam, an yi da ita duk abu ɗaya ne muke, saboda haka komai zaka ce mata kawai ka faɗa a nan, ba damuwa." Malam ya ce, "Na sani, ba komai ba ne kawai." Cikin sauri Amira ta ce, "Nusi, je wajen, jira mu, karki damu." Haka Nusi ta fita ba don taso ba. Malam ya sanarwa da Amira abin da yake so. Ita kuwa Amira ta amince. A cikin ofis ɗin ya aiwatar da nufinsa. Dama tsakanin Nusaiba da Amira ba sa ɓoye wa junansu komai. Haka ta sanarwa da Nusi duk abin da ya faru tsakaninta da malam. Nusi bata so haka ba amma ta share. Hakan kuwa aka yi lokacin da jarabawarsu ta fito. Sun samu sakamako mai kyau, wanda sai da mom ta yi murna sosai. Hatta daddyn Nusi ma ya yi murna. Shi kuwa malam daga lokacin ne fa ya fara son ganin ya kulla alaka da Amira. Amma ta ce masa sai ya je ya shirya tukun. Kasancewar shi ɗin Bahaushe ne yasa ya gane mai take nufi. Tun daga ranar Amira ta zama kamar jaririya a gurin mom, ta dinga nan nan da ita. Daga nan ta fara sakar mata kuɗi sosai, amma ganin yadda take cin uban kuɗin ne yasa ta rage bata su. Ita kuwa Amira yanzu take jin kanta a sama, ga yawan sha'awa da take samun kanta a ciki. Tun lokacin da suka haɗu da malam ta kasa samun kanta, duk da dai malamin ba komai ya iya mata ba. Zaune take a bakin zabgegin gadonta wanda mutane huɗu ma za su iya kwanciya a kansa ba tare da sun matsi juna ba. Daga ita sai singlet, sai ɗaukar kanta hoto take yi. In ta turo baki sai ta kalli gefe, style kala-kala. Har ta gama sannan ta zaɓi waɗanda suka mata kyau, ta yi posting a Instagram. Kafin ka ce mai sai ga comment. Dama kuma ta saba yin posting a Instagram, kuma tana samun comment sama da 2K. Yanzu ma comment ɗin take bi har idon ta ya sauka akan wani mai suna Jibrin, wanda ya mata comment kamar haka: "Wow, so beautiful baby. I like this your style. What a very very picture." Sannan ya saka hoton zuciya akan saƙon. Ba ta yin reply amma sai ta tsinci kanta da mayar masa da amsa. Ta ce, "Thank you so much." Ai kuwa sai ga wani saƙon. Nan take ta saki jiki da shi sosai suka sha hirarsu. Wasa-wasa Jibrin ya zama abokinta na farko a online. Mom kuwa ganin yanzu ta koma zaman ɗaki ne yasa ta kira ta. Ta ce mata, "Za ki yi SS class a wannan school ɗin ne ko kuma kina so a sake miki wani school ɗin?" Mira ta ce, "Ni fa sai na huta na shekara ɗaya kafin na ci gaba da zuwa school." Nan fa mom ta ce bata isa ba. Ita ma Amira ta ce ta isa. Magana fa har ta kai ga wurin Uncle Bala. Shi ma ya zo amma Amira ta ce ita fa a barta ta huta tukunna. Shi kansa Uncle Bala abin ya bashi mamaki jin abin da ta ce. Haka dai mom ta haƙura akan in lokacin makarantar ta yayi sai ta koma wannan school ɗin. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Wata rana da Amira ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Zaune take tana kallon fim ɗin da ta saba a koda yaushe. Bata ji shigowar mom ɗin ba, sai ji ta yi mom ta fisge wayar a hannunta. "Tun ɗazu ina ta kiranki, amma kina nan kina banzan sana'ar ki ta danne dannen waya ko?" Amira idon ta ya ciko kamar ta yi kuka, domin kuwa fim ɗin yana yi tana ji ta earpiece ɗin da ta yi connecting da shi. Gashi fim ɗin sai nishi ake yi, kuma wayan na hannun mom ɗin, ita kuma sai zuba mata faɗa take yi. Amira ta ce, "Mom, ban ji ba ne, please sorry." Mom kuwa kamar an sake zugo ta ne, sai ta ci gaba da cewa, "Ke in kika riƙe waya a hannunki ba kya jin komai, sai mutum ya yi ta miki ihu amma babu ruwanki, hatta abinci in dai kina danna wayar nan ba kya ci akan lokaci. To wallahi na kusa na raba ki da wayar nan, tunda da yake kin mayar da ita kamar rayuwarki, sai da ita za ki yi rayuwa ko? Ni sai na rasa uban me kike yi a cikin wayar, ke ba karatu kike yi da ita ba, ba komai ba." Daidai lokacin mom ta ɗago wayar domin jin kamar ana magana a wayar. Ita kuwa Amira roƙon Allah take yi a zuciyarta, Allah ya sa kar mom ta duba wayar. Lokacin da ta ga mom tana ƙoƙarin ganin fuskar wayar kuwa, sai ta runtse idanunta da ƙarfi. Take jin wani abu a zuciyarta a karo na farko. Kafin idanun mom su kai gabar wayar sai ga kira ya shigo. Kallon sunan mai kiran ta yi sannan ta kalli Amira, wacce har lokacin kanta na sunkuye, amma jin ringtone ɗin wayar ta ne yasa ta ɗago ta kalli mom ɗin. Sai ta ga ita ma mom ɗin ita take kallo, sai ta mayar da dubanta zuwa kan wayar. Sunan Jibrin ne yake yawo a kan wayar. Kafin mom ta yi magana Amira ta ce, "Mom, Jibrin ne, classmate ɗina ne ya kira ni, domin ya ga tun da muka gama exam ban kira shi ba." Mom ta ce, "To daga yau kar ya sake kiranki, in zumunci ne an gode, in kuma gaisawa ne a tsaya a iya school, ba na son wannan zancen banzan." Sai da mom ta mata faɗa sosai sannan ta ce mata babu ruwanta da yin abokai maza a school, domin kuwa ba shi ne ya kai ta ba. In kuwa har ta sake jinta da wani namiji wai aboki to sai ta saba mata. Ita kuwa Amira godewa Allah take yi da ya sa mom bata ga fim ɗin nan ba, sannan tana godewa Jibrin da ya kira a wannan lokacin. Amma jin irin faɗan da mom take yi ne ya sa ran Amira ɓaci. Ta ce, "Wai mom, ba na ce miki babu komai ba ne, amma kuma sai ƙara maimaitawa kike yi?"
Mom ta ce, "Amira, ke yarinya ce, baki da wayo kuma baki da hankali. Karatu shine abun da ya kamata a ce kina mai da hankali a kai, amma kuma ke ba wannan ne a gabanki ba. Ina da buri da yawa a kanki domin ganin na gina rayuwarki, amma ke ko a jikinki. Shin mom, mai yasa kike son dole sai na yi karatu?" Ta ci gaba da cewa, "Saboda kuɗi ko mom?" Mom ta kalle ta da kyau, sannan ta ce, "Amira, wannan ƙasar tamu in baka da kuɗi to kai da kare duk ɗaya kuke. Kin ga kuwa mai zai sa ba zan so kuɗi ba?" Amira ta kalli mom ɗin, sai ta sake cewa, "Dama saboda kuɗi kenan kike so na yi karatu? To ai mom, kuɗi ba sai na yi karatu ba ma zan samo miki. Mom, na yi miki alkawarin wallahi zan tara miki kuɗin da ba za ki iya gama cinye su ba har ki bar duniya." Mom ta yi dariya sannan ta ce, "Amira kenan, shi ilimi ko ba don kuɗi ba ana amfanarsa domin zaman wannan duniyar tamu. Saboda haka ba na son na sake jin kin ce za ki samo min kuɗi ko da baki karatu ba." Amira ta ce, "To mom, ni ba na son karatun nan, wallahi wanda na ma ya ishe ni. Ni fa Allah mom, kullum in na je sukul gajiya nake yi, wannan zaman class ɗin duk ya ishe ni. Ni kawai ki bar ni na zauna a gida, tunda dai na ɗan yi karatun kuma sun ishe ni zaman wannan duniyar ɗin." Cikin jin haushin abin da Amira ta ce ne mom ta ce, "Amira, mai yasa kike da taurin kai ne yanzu? Yanzu ban isa na ce miki ki yi abu kuma ki yi ba? Shin wai menene ya mayar da ke haka?" Amira ta ce, "Ni fa mom, ke ce ba kya fahimta ta. Kawai ni karatun nan ne na gaji da shi. Kawai ki bar ni har sai na huta tukunna." Amira tana maganar ne tana kallon wayar da Jibrin yake kiranta tun ɗazu. Daga kiranta ya haɗi da kara wayar a kunnenta, sannan ta fara magana a gaban mom ɗin. Cikin tsananin ɓacin rai mom ta fisge wayar daga hannun Amira, ta buga ta da ƙasa, sannan ta ɗauke ta da mari har sau biyu. Ji kake tas tas. Sannan ta ci gaba da cewa, "Daga yau zan sanar miki, tunda dai baki da hankali, wannan gidan da kike gani da kuma waɗannan motocin da kike gani a gidan nan duk dalilin karatun bokon da ubanki ya yi ne har ya mallake su. Ni ma da kike gani duk wannan fariyar da nake yi duk da takamata karatun ne. Saboda haka Amira, kar ki yi karatun daga yau. Wannan wayar na hana ki amfani da ita, sannan kuma na bar ki har tsawon shekara ɗayan da kike so. Allah ya baki sa'a." Mom tana kaiwa nan da maganarta ta fita daga ɗakin, ranta a mugun ɓace. Hawaye ne yake zubowa daga fuskar Amira. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ta kalli wayar da mom ɗin ta buga da ƙasa, sannan ta je ta ɗauki wayar ta kunna ta ga ko mutuwa ma bata yi ba, sai dai ta ɗan farfashe. Cikin ran Amira kuwa maganar da mom ta yi ne ke ta yi mata yawo a kai. Ke dai yarinya ce, amma ta fahimci mom gori take yi mata, sannan tana nufin in babu karatun boko babu samun kuɗi kenan. Tun daga ranar tsakanin mom da Amira babu wanda yake shiga sabgar wani. Haka Amira ta kira Nusi ta sanar mata da cewa za ta je su haɗu da Alhaji Lawan. Alhaji Lawan wani ɗan unguwar Sunusi ne. Tun ba yau ba yake bibiyar ta akan duk abin da take so zai yi mata in har ta yarda da shi. Nusi kuwa dama ita tun ba yau ba ta sanarwa Amira cewa ki yarda da shi, wallahi yana da kuɗi, za ki samu kuɗi sosai. Amma Amira sai ta ce ai tun da dai ga wanda ya fara lalata mata rayuwa, to duk wata damuwarta shine ganin duk abin da suke so uncle yana ba su ne, yasa suka bar maganar Alhaji Lawan. Yanzu kuwa gashi mom ta mata gori har da cewa ta bar ta ta gani ko za ta iya samarwa da kanta mafita. Nusi da Mira cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka shahara a harkan bin maza, tun iyayensu ba sa ganewa har suka zo suka fahimta. Ɓangaren Rakiya kuwa duk abin da Nusi take yi ta sani, amma ganin ita ma ana bata toshiyar baki ne yasa ta yi shiru. Yanzu ba ƙaramin shiri suke yi da Nusi ba, domin kuwa yanzu Nusi ce ta zama uwar ita kuma 'yar. Amma fa duk da haka baya hana wata rana in 'yan rikicin suka zo a yi dambe. Dadi kuwa tun yana dukanta har ya fara mata nasiha, da ya ga abun zai fi ƙarfinsa ne yasa ya ce ta koma gurin mamanta. Ai kuwa a ranar da ta je mijinta ya ce ba za ta zauna masa a gida ba, domin kuwa shi ba shi da ƙarfi. Haka Dadi ya ci gaba da lallashin Nusi ɗin, amma ina, ta riga ta ji daɗin maza. Ɓangaren Mira kuwa Jibrin ne ya koya mata shan duk wani maganin hana ɗaukar ciki da kuma nuna mata wasu hanyoyin. Mira da Nusi sun koma sukul amma ba sa yin komai, domin kuwa alkawarin da malam ya yi musu na cewa in sun yi exam su sa a ransu kawai sun ci koda kuwa ba sa zuwa sukul ɗin. Kuma haka ne ya ci gaba da kasancewa. Shi kuwa malam tun daga ranar da ya yi amfani da Amira ba su sake yarda da shi ba, kuma suka masa barazana da cewa in har bai musu satar amsar ba, to suna da bidiyo ɗin da ya yi da Amira za su kai gurin shugaban makaranta. Jin haka yasa malam ya dinga ba su haƙuri akan wallahi zai dinga ba su first and second, na ɗaya da na biyu. Kullum su ne suke cin na ɗaya da na biyu. Ɓangaren man kuwa abun yana bata mamaki sosai. Ganin yanzu Amira duk exam in bata zo na ɗaya ba za ta zo na biyu. Ta nan ɓangaren hankalinta ya kwanta. To amma kuma ta ga yanzu bata sakar mata kuɗi, amma kuma tana iya yin komai. Wani lokacin ma har kawo mata kuɗin take yi.
Sai ta ce daɗin Nusi ne ya bata. Tun mom bata ganewa har ta zo ta fahimci ashe Amira bin maza take yi. Ranar ma wani ne ya zo har gida ya sanar da ita cewa ya ga Amira a hotel, ita da wani mutum. To fa tun da Amira ta dawo fa ranar aka yi ta ta ƙare. Domin kuwa tun daga ranar Amira ta ce min kuɗi ni ma nake nema, amma ba da karatun boko ba, kuma zan tara miki so har su fi naki ma. Nan fa mom ta fara zagin Amira, tana cewa ni na ce miki ki bi maza ne? Amma Amira ta ce ai mom ke ce kuwa kika sa ni a wannan rayuwar, domin kuwa ke ce sila, ke ce sila, ke ce sila. Wannan kalmar ita ce kalmar da mom take ji daga gurin Amira a duk lokacin da ta zo za ta mata faɗa. Kullum idan Uncle Bala ya zo, shi ma Amira ta soma shimfiɗa masa rashin kunya, sannan ta ce masa ita neman kuɗi take yi, kuma da izinin mom ɗin take yin komai, sannan kuma mom ɗin ita ce sila. Uncle Bala ya zo har gida ya tambayi ƙanwar tasa, amma ta fara kuka akan wallahi bata san komai ba. Ana cikin wannan halin ne Anti Zainab ta dawo, domin kuwa dama karatun shekara 2 ta yi, kuma ta kammala. Dama ta zo hutu sau ɗaya, kuma ta ga halayyar Amira ta koma sai a hankali, amma bata san cewa tana bin maza ba. Nan fa aka fara wasan, domin kuwa Anti Zainab ba ta ragawa Amira, ganin irin rashin kunyar da take yi wa Uncle Bala da kuma mom. Anti Zainab ta yi ta yi akan Amira ta sanar da ita abun da mom ɗin ta mata, amma ta ce babu ruwanta. Jin hakan ne yasa ita ma Anti Zainab ta fara cin uban Amira ɗin, amma fa ita ma Amira ba raga mata take yi ba, domin kuwa in ta mata za ta rama, duk da kuwa ta girme ta nesa ba kusa ba. Ɓangaren Suleiman kuwa, wato Esman, tare ya gansu ita da Nusi, lokacin sun dawo daga sukul ne, haka ya bi su a baya har ya ga gidan da suka shiga. Abin da bai sani ba kuwa su ma sun san da shi, domin kuwa tun lokacin da ya kafa musu ido suka ankara da shi, amma sai suka nuna kamar ba su san da shi ba. Tun Esman bai san Mira tana bin maza ba, har ya samu labari, amma akan ya ji ya tsane ta sai ya ji ya ƙara son ta fiye da na baya. A haka ya je ya tinƙare ta da maganar soyayya, kuma har da alƙawarin aure, in har za ta daina wannan rayuwar. Amma Mira ta yi dariya sannan ta ce masa, ita ba wannan ne a gabanta ba, in har ya shirya domin jin daɗi da ita, kuma matuƙar yana da kuɗi shikenan ba matsala. Nan fa Esman ya ce shi fa aurenta zai yi da gaske. Amma Amira ta ce kar ya sake mata maganar aure, shi kuma ya dage domin kuwa kullum son ta ƙaruwa yake a zuciyarsa. Haka dai Esman kullum yake bibiyar Amira ya ce mata meye damuwarta, ta ce masa mom ɗinta take son ta cika ma buri. Haka take sanarwa da Esman cewa komai ta gani yana yi uwarta ce sila. Tun abin yana bashi mamaki har ya daina, kuma kullum sai ya kira ta ita kuwa ta zazzage shi akan ya fita daga rayuwarta, amma kuma ya kasa. Ɓangaren Nusi da Mira kuwa har yanzu ba su daina neman gidan Uncle ba, inda Nusi ta dage da neman Uncle ɗin fiye da Amira. Kullum haka Mira za ta fita daga gida zuwa gurin wanda suka shirya a wannan ranar, ko gidansa ko kuma hotel. Duk lokacin da ta dawo kuma ba ta baiwa man komai, ashe tara mata take yi. Haka wani daga cikin kwaratan nata ya saya mata mota sabuwa farasol, inda ita ma Nusi aka siya mata nata, kwarton nata ne ya siya mata. Mom ta daina zuwa aiki tun bayan shekara 1 da ta wuce, saboda halin da Amiran ta shiga. Wata rana mom tana zaune a falo, Amira ta fito da wata jaka, ta zauna tana murmushi, sannan ta fara fito da kuɗi daga cikin jakar tata. Kuɗaɗe ne masu tarin yawa, wanda har da kuɗin wasu ƙasashen. Haka ta zube su kan tebur ɗin da ke tsakiyar falon sannan ta ce mom ga sunan. Kamar yadda kika ce ba a neman kuɗi sai da boko, to ga shi ni na nema kuma na samu. Mom ta fashe da kuka sannan ta kalli kuɗin sannan ta kalli Amira sai ta ƙara fashewa da kuka. Ta kasa magana. Amira ta ce shin mom bakin ce kuɗi su ne maganin zaman wannan duniyar tamu ba? To kuma ga suke har gida suke biyo ki amma kuma kike kuka? Shashshekar kuka ne ke tashi a cikin falon. Bayan Amira ta gama basu labarin komai. Ita kuwa Amira tana gama bada labarin ta share hawayenta, sannan ta ciro wayarta ta danna kira. Mom kuwa dama tun labarin bai yi wani nisa ba, ta fara kuka. Take ta yi tunanin lokacin da Amira bata da lafiya suka kai ta asibiti, amma mom ta dinga fishi da ita, wai duk don bata son karatu ne. Nan fa mom ta tuna ranar da Amira take kuka akan bata son wannan uncle ɗin, amma mom ta share ta, wai duk bata son karatu ne. Nan fa mom ta sake rushewa da wani sabon kukan. Nan take ta zube a wurin tamkar babu numfashi a tare da ita. Anti Zainab kuwa take ta ji wani irin kunya ya kama ta, in tana tuna abun da ya faru tsakaninta da Amira. Ashe ma duk mu ne sila amma muke zarginta, sai kawai ta kasa haɗa ido da ita, sai kuka take yi tana tuna lokacin da Amira ta ɓoye a bayan labule, da kuma lokacin da za ta kashe kanta, kuma in bata manta ba, duk saboda bata son uncle ne, bata cewa bata son karatu, sai dai ta ce bata son uncle. Tana cikin wannan tunanin sai gani ta mom ta zube a gurin. Uncle Bala kuwa abun ma sai ya masa tamkar yana karanta labari ne. Irin wannan abu kamar a zamanin jahiliya, Gaskiya wannan uncle ɗin ba ɗan halak ba ne, duk yanda aka yi dama can ba ɗan arziki ba ne. Shi ma yana cikin haka ne ya ga mom ɗin ta faɗi. Nan take Anti Zainab ta kira Dr. Lurwan, shi kuma ya ce su kawo ta asibiti yanzun nan. Da sauri ta fito daga cikin ɗakin da alamar dai sauri take yi, domin kuwa har da ɗan gudu-gudu take yi. Raki ya ce ta fito daga toilet riƙe da buta a hannu, kai da ka ganta ka san bata kammala abun da take yi a toilet ɗin da ta fito ba. Da sauri ta je ta sha gaban Nusi, tana cewa, kin san fa yau ne kika yi alƙawarin zaki cika min, kuma kin san ke nake jira, amma ki zo zaki fita baki ce min komai ba. Nusi ta ce, komai Nusi za ta ce? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.